Zan ba da misali ɗaya rak dan lokaci na irin waɗannan mutane masu da'awar ilimi wanda suke da haɗari cikin al'umma. An taɓa yin wani ƙauye wanda akwai mazauna ƙauye wanda yake al'uda babu ne, wato masana ilimin larabci da ilimin adabin larabci. Sai wani malami ya kawo musu ziyara garin, kuma malamin da ya kawo musu ziyara shi ma masanin larabci ne. In ya soma magana da larabci zaka jinjina masa, kuma ga fasaha, Allah ya bashi fasaha a rashinsa, amma fa shi bai karatun ilimin shari'a ba. Jama'a, ya kamata mu bambanci wannan. Bari ganin cewa mutum ya zo ya zauna, ya iya magana, ya iya bayani, Allah ya bashi fasaha, idan bai karatun ilimin shari'a ba to zai zama shaidan, matuƙar yayi da'awar ilimin shari'a. Wannan mutumin ya shigo gari sai da'awar shi malami. Shikenan mutanen gari kuma suka yarda, ganin cewa yana da bayani, yana da fasaha. Ya ɗane kan kujera, duk tambayar da aka masa sai ya ba da amsa, kuma in ya ba da amsa zaka ji ruwan ayoyi da hadisai da references daban-daban zuwa littattafai, a dubi shafi kaza, a dubi mujalladi na kaza. Sai malaman nan ɗan kaɗan masu ilimin adab sai suka ce, kai, an taɓa samun irin wannan mutumin kwa? Duk tambayar da aka yi babu guda ɗaya da zai ce ban sani ba. Ku zo mai wani abu, gaskiya mutumin da za mu jarraba shi. Suka shiga ɗaki suka ce, kun san abin da za mu yi? Kowanne daga cikinku ya ƙago harafi ɗaya cikin hurufin hija'iyya, kuma su shida ne. Wannan ya kawo wani harafi, wannan ya kawo wani harafi, wannan ya kawo wani harafi. Mutum shida sai suka kawo harafi. Mutum na farko ya kawo harful kha'i, kha. Na biyu ya kawo nunun. Na uku ya kawo fa'un. Na huɗu ya kawo shinun. Na biyar ya kawo alifun. Na shida ya kawo ra'un. A wa zai ga mun kalmar? In ka hada zai zama mai a da kai malami. Idan ka hada wa'annan harufan zai baka khunfusha. Zai baka mai khunfusha. Harufa suka hada suka samu wannan kalimar. Dukkan kamusun duniyan nan kai je ba za ka samu wannan kalimar ba. An gane ko? Ana nan ana nan, mutumin ka yana ta ba da fatawa. Washe gari da suka zo sai ɗayansu ya ɗaga hannu ya ce, ala shiga gafarta malam, ga wata kalima ban san ma'anarta ba. Wace kalima ce? Sai ya ce khunfushar. Ce khunfushar? Ya ce hiya nabtun yanbutu bi atrafil yaman. Idza akalahu al-iblu aqada labanuha. وقد قال شاعرهم اليماني: لقد عقدت محبتكم فؤادي كما عقد الحليب الخنفشار. وقال داود الأنطاقي كذا وكذا. وقال العالم الفلاني كذا وكذا. وقال صلى الله عليه وسلم. Suka ce a ya isa. Sai suka ce kazabta ala fulanin wa allan fala takzibu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Man bari kawa wani ƙarya, wani ƙarya. Ku dubi irin fasahar da Allah ya bashi, irin sur'atul badiha da Allah ya bashi. Take fa hatta wannan baitin take ya kirkiro wannan baitin kuma ya bayar. Wannan labarin Bakar ibn Abi Zaid rahimahullahu ta'ala, Bakar ibn Abdullah Abu Zaid rahimahullahu ta'ala shi ya kawo wannan cikin littafinsa At-Ta'alum wa Atharuhu 'ala al-Fikr wal Kuttab. To daga nan dukkan mutumin da yake da'awar ilimi ba shi da ilimi, sai malamai suka sa masa suna khunfushari.
Nisbatan ila khunfushar. Idan suna da yawa, khunfushariyuna. Wa ma aktharahum fi hadha zaman. Ubangiji Allah ya kiyashe mu. Gaba ta.